Amma malami ko ya mutu bai mutu ba. Kana jin yanzu ni na mutu na mutu? Wallahi bayan shekara 100 nan sai ka ji ƙasar ɗina. Bayan shekara 100 nan sai ka ji ƙasar ɗina, ko na bidiyo ko na abu nan. Amma jahili radda ya mutu ya mutu. In ya mutu ya mutu, ba mai jinsa. In aka taru aka ɗan yi ta'aziyya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, magana ta riga ta ƙare, shikenan ya tafi, hayata hayata. Amma malami in dai malami ne bai to mutuwa ya mutu ya mutu haka ba. Sai za Abubakar Gumi har ya mutu har yanzu ga ƙasar ɗinsa ana sakawa da rediyo da talabijin. To amma sun ce har tafsirinsa ga wani, amma kun ce wa jahili ne saboda baya ɗariƙa, baya Tijjaniya, shi ba sufi ba ne. Su a wurin su ba mai ilimi sai wanda ke tare da su. To wannan yahudanci ne, wannan shine tsantsan yahudanci. Kasan shi ba yahude baka zama mutumin kirki, baka zama wayayye, baka zama mai ilimi sai in ka zama ba yahude. Certificate ɗinsu na ilimi, certificate ɗinsu na wayewa yahudanci. To su ma 'yan ɗariƙa da 'yan bidiga da 'yan bidiya, certificate ɗinka na zama mutumin kirki, certificate ɗinka na mai ilimi, ka zama ɗan ɗariƙa kaman su, ka zama ɗan bidiya kaman su. Ba ku gane wannan ba? Maganganun su ma yau da kullum yana nuna, maganganun su ma yau da kullum yana nuna, maganganun su yau da kullum yana nuna haka. Da haka yasa suka je wajen karatu, wani bai haddace Qur'ani ba, wani bai haddace kaza ba, wani bai yi kaza ba, wani bai yi kaza ba. Shikenan ba, shikenan ba, abin da suke faɗa kenan. Ba mai ilimi sai su. Yanzu kun yi adalci, kuna nufin duk malaman duniya sufaye ne? Sabon manzo Allah da suka karantar sufaye ne? Tabi sufaye ne? Tabi tabi sufaye, manya manya kai, hatta yan ɗariƙa sun yadda Ibn Taymiyyah malami ne. To shi ɗan ɗariƙa ne? Wallahi ba su da adalci. Saboda haka nan daga cikin usulubin su na faɗa da malaman sunna, alfahari da ilimi, su nuna duk wani malamin sunna jahili ne, don su hana jama'a a haukansu ba a hautansu, wai da wannan za su iya hana jama'a karɓan abin. Don an ce kai jahili ne, don me za ka karɓi magana wajen jahili? Ai abin da suke ƙoƙari su cimma kenan, abin da suke aim din da suke ƙoƙari su achieving kenan. A tun da an ce kai jahili ne, wa zai saurare ka? Sai yasa duk inda suka ce a ai jahilai ne, ai nahawu ma ba su iya ba. To sai ku kawo mana ayoyin da muka karanta su, ko hadisan da muka karanta, ko larabcin da muka yi da muka kare ka'idar nahawu. Amma in sabakul lisani ne, ina da kasa ɗin shehin su da aka kawo mun daga Sudan, ya yi bullet sama da 40 a ciki. Ya je na larabci a gaban Laraba bai iya ba, bullet sama da 40. In wannan dan yada, ina daman yada sayar ma kowa kasa ɗin har aka kawo mini. Muzakkar ya mai da shi mu'annaf, marfu ya mai da shi mansub, mansub ya mai da shi majrur. Abin da ya dinga yi kenan. To mu yanzu wannan muka ce zamu a mu abin da muke magana, abin da muka faɗa na sunna haka yake ba haka yake ba. Wannan dan kuskure na nahawu, akwai sabakul lisani ma, ta yi kasan ka'ida ɗin ma wajen faɗa kuma bakin kai faɗi wani abu daban, sai mu baku uzuri. Amma yan ɗan bidi'a baya ba da uzuri. Yanzu abin da na ji suke yi wai game da ni, suna bin ƙasar ɗina ne da na fara yi tun daga farko har zuwa, suna zuwa suna saya, wasu suna so su riƙa ɗan kamo wasu abubuwa ko na kuskure na sabakul lisani, lagawiyan, nahawiyan, ko wani, sai su zo su yi maganan jiya da ta yau. To ma har yanzu kuma sun kasa samu ai, wallahi da sun samu da sun yi. Shin mai karanta da suna wa yake kare shi? Allah. Wa yake saddada shi? Allah, Allah, Allah. Saboda haka nan wani abin da suke aikin banza ne, aikin banza ne. Da haka magana alfahari da ilimi, kar wannan ya ruɗe mu mu abin nan. Manzo Allah ya ce akwai waɗansu mutane su suna karanta Qur'ani, in da suna sallah suna azumi, in kuka kamanta azumin ku da nasu sai ku rena naku, in ku kamanta karatun Qur'anin ku da nasu sai ku maita. Amma ya ce ina suna fita daga musulunci kamar yadda kiba take fita jikin bambaka. To sai yaya kuma? Sai yaya? Maganar maulidi, alhamdulillahi, duk mai hankali mai basira ya san maulidi ƙarya ne, ba hujja ba dalili, sai kame kame. Ba wani ɗan bidiyan da zai kawo maka hadisi ɓaro-ɓaro ya ce maka manzala ko ya yi mauludi ko ya ce a yi. Kalmar mauludi ɗin ma da wuya ka same ta.